Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon GMT da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da jibirin kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A cikin shirin za ku ci cewar gwamnatin jamhuriyar Benin ta sanar da wargaza wani yunkurin juyin mulki tare da kama wasu mukarraban gwamnati. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilce shi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci ɗaukar mataki don ɗorewar dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci Isra'ila da Hezbollah da su kai zuciya nesa wajen kaucewa jefa yankinsu cikin rikici. Kanan labaran kenan, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu. Mahukunta a jamhuriyar Benin sun sanar da wargaza wani yunkurin juyin mulki da aka kitsa a ƙasar. Kuma tuni aka kama mutane da dama da suka hada da kwamandan rundunar jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa, da wani tsohon minista da kuma hamshakin ɗan kasuwa wanda amini ne ga shugaba Patrice Talon. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai daga Elon Mario Metonu, mai shigar da ƙara na kotun hukunta laifukan da suka jibanci yi wa tattalin arziki zagon ƙasa da ta'addanci a Benin, wato CRIET, wata kotu da shugaban ƙasar Patrice Talon ya samar 'yan lokuta da hawansa karagar mulki. Mai shigar da ƙaran yayin taron manema labarai a jiya yana mai bayyana filla-filla cewa ta hannun tsohon ministan wasannin ƙasar, wato Oswald Homéky, aka buɗe wani asusun ajiya da sunan kwamandan rundunar tsaro a Abidjan, inda aka zuba wasu makudan kuɗaɗe. Daga bisani aka shirya wasu jakukuna na kuɗi na kusan biliyan 1.5 na sefa da aka saka cikin wata mota ta ministan wanda jami'an tsaro suka cafke cikin daren Talata. An kama Oswald Homéky, tsohon ministan wasanni ne, a daren ranar Litinin zuwa Talata da misalin ƙarfe 1 na safe. An kuma kama Olivier Boko, wanda tsohon abokin shugaban ƙasar ne Patrice Talon, wani ɗan ƙasar ta Benin da ke bibiyar abin da ke faruwa yanzu haka, yana mai cewa.
Tun jiya da aka fara kame-kame, akwai dai babban amini ne da ake ce ma Olivier Boko. Komi da komi tare suke yin shi. Kuma banda shi Olivier Boko ɗin, akwai wani tsohon minista da ake ce ma Oswald Homéky. Mutuni na ukun da aka kama shine babban kumandan da ke kulawa da sojawa masu gadin shugaban ƙasa da ake ce ma Colonel Jimon Dieudonné Tévoédjrè.
A shekarar 2026 ne shugaban ƙasar Patrice Talon zai kawo ƙarshen wa'adin shugabancinsa.
An gaida Abdullahi Isa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci a ɗauki ƙwararan matakai wajen ganin ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka. A babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na 79 da ke gudana a birnin New York na Amurka, Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima a wurin taron, ya buƙaci majalisa da ta kawar da duk wani batu na mulkin soji a kowace ƙasa ta Afirka.
During the last 2 decades, a sustained process of democratization.
A cikin shekaru 20 da suka gabata, an kasance a cikin tsarin mulkin demokuraɗiyya mai ɗorewa da ya mamaye Afirka. To sai dai kuma sauya tsarin mulki da sojoji suka yi da ƙarfin cin tuwo a wasu ƙasashen yankin Sahel, wanda ya nuna irin rauni da demokuraɗiyya ta samu a yayin da aka fuskanci koma baya a ɓangaren ci gaban tattalin arziki da ɗorewar zaman lafiya da tsaro. Waɗannan lamura ne suka dabaibaye tsarin demokuraɗiyya a nahiyar maimakon ci gaban da ake hangen a gani. Ya kamata a tattauna akan waɗannan batutuwa da sauran manyan ɓangarori a wannan babban taro na 79 na Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk da yake muna kyamar duk wani sauye-sauye na gwamnati da ya saba wanda muke buƙata, za mu iya fahimtar cewa rashin haƙuri da ake samu a birane da yankunan karkara a wani lokaci na da alaƙa da tafiyar hawainiya da ake samu wajen gudanar da mulkin dimokuraɗiyya. Al'ummar mu na buƙatar ayyukan yi, suna buƙatar ingantacciyar rayuwa da ilimi cikin sauƙi da walwala ga yaransu, suna buƙatar nagartacciyar lafiya da aminci da cikakken tsaro da kuma samun damarmaki a rayuwa. A lokacin da gwamnatoci suka gaza wajen cimma buƙatun jama'arsu, ya zama wajibi su nuna shakku akan amfanin dimokuraɗiyya da sauran manufofi kamar irin dokoki na ƙasa da ke shimfiɗe.
And other ideals like rule of law.
Kalaman mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima. To fadar gwamnatin Najeriya ta ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ba zai saka baki a cece kucin farashin man fetur tsakanin matatar Dangote da kuma kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ba. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Mr. Bayo Onanuga Shi ya bayyana haka jiya Laraba a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar Bila da ke Abuja. A cewar mai taimakawa shugaban ƙasar, dukkan ɓangarorin biyu suna zaman kansu duk da cewa NNPC ta ƙasa ce. To Najeriya ta ce sojojin jamhuriyar Nijar da suka janye daga rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da Boko Haram a tafkin Chadi sun dawo cikin rundunar bayan janyewar da suka yi sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a bara a ƙasar. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya bayyana matakin sakamakon ziyarar babban hafsan tsaron ƙasa Laftanar Janar Christopher Musa ya kai birnin Yamai, wadda ta ba shi damar tattauna batun da shugabannin sojin ƙasar. Badar, wanda yake magana da manema labarai ta bakin babban sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar Abubakar Kana, ya ce Nijar ta janye ne daga rundunonin bayan juyin mulki da sojoji suka yi na kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Masana tsaro sun ce janyewar sojojin Nijar daga rundunar ya haifar da gibi, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suka samu sararawa daga hare-haren da ake kai musu daga kowane ɓangare na ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi. Ministan tsaron Najeriya ya ce dawowar sojin Nijar cikin rundunar zai taimaka gaya wajen tsare iyakokinta da kuma samun nasarar yaƙin. Badar ya jinjinawa dakarun rundunar saboda nasarorin da suke samu, ciki har da kuɓutar da mata da yara 34 da suka yi a watannin da suka gabata, baya ga hallaka tarin 'yan ta'adda a yankin.
A ƙasar Ghana, lauyoyin masu fafutuka da mahukuntan ƙasar suka kama sakamakon zanga-zangar da suka gudanar sun bayyana rashin amincewarsu da yadda aka tsare su na tsawon lokaci ba tare da an kai su gaban kuliya ba. Lauyoyin sun ce mutane 45 ne mahukuntan na Ghana suka kama a ranar Lahadin da ta gabata yayin da suke gudanar da zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa da kuma yadda gwamnati ke tunkarar batun haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Kuna sauraron labaran ne daga sashin Hausa na Radio France International. Aƙalla mutane 28 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a wani haɗarin mota da ya faru a yankin Wulaita na kudancin birnin Addis Ababa, fadar gwamnatin Habasha. Rotuni sun ce wata motar safa ce makare da fasinja ta afka cikin ruwa daga saman gada, wanda ya kai ga mutuwar mutane 28 baya ga jikkatar wasu 19. Haɗarin da tuni mahukuntan Habasha suka tabbatar da faruwarsa. Wani saƙo da mahukuntan na Addis Ababa suka wallafa a shafinsu na Facebook ya bayyana cewa haɗarin ya faru ne a yankin Walaita mai tazarar kilomita 400 daga kudancin birnin Addis Ababa, fadar gwamnatin ƙasar. A ƙasar Gini an gabatar da gawar wani kanar ɗin soja da ya ɓace kusan shekara guda da ta gabata ga matarsa a babban birnin ƙasar Conakry. Kanal Celestin Vilivogi shine jami'in soja na biyu da aka tabbatar da mutuwarsu cikin 'yan watannin nan a cikin wani rikici mai cike da rudani bayan kama su ƙarƙashin mulkin soji. Kamar yadda watakila kuka ji a kanan labaran, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci Isra'ila da Hezbollah da su kawo ƙarshen kaiwa juna farmaki don hana yaɗuwar wannan rikici zuwa sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin shugaba a Macron lokacin da yake jawabi gaban taron Majalisar Ɗinkin Duniya.
Au moment où nous nous parlons, le risque principal est celui de l'escalade.
A daidai wannan lokaci, akwai yiwuwar rikicin da ake fama da shi a yankin Gabas ta Tsakiya ya faɗaɗa zuwa wasu ƙasashe. A wannan yanayi ina tausayawa al'ummar Lebanon. An share shekaru da dama Hezbollah na ƙoƙarin ganin cewa ta jefa Lebanon a cikin yaƙi. Saboda haka Isra'ila ba ta da zaɓi face faɗaɗa hare-hare zuwa Lebanon. Muna goyon bayan yin amfani da hanyoyi na diflomasiyya domin kare rayukan fararen hula da kuma hana yaɗuwar wannan rikici zuwa sauran ƙasashe. Babu hujjar da za ta iya haifar da yaƙi a Lebanon. Saboda haka muke jaddada yin kira ga Isra'ila ta kawo ƙarshen farmakin da take kaiwa, kamar da yadda muke jaddada buƙatar ganin Hezbollah ta dakatar da hare-hare zuwa cikin Isra'ila. Muna kira ga waɗanda ke taimakawa ɓangarorin biyu su gaggauta kawo ƙarshen hakan.
Fassaran kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. To shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ba za ta taɓa amincewa da yarjejeniyar da ake tsarawa a ƙasashen waje ba. Zelensky ya bayyana haka ne jiya Laraba yayin jawabi ga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya nuna shakku kan tattaunawar da ƙasashen China da Brazil ke yi da Rasha.
7 ne da minti 10.